Kamar yadda Burton ya faɗa, ba taɓa samun wani jami'i da ya iya propaganda kamar Goebbels ba a lokacin Hitler. Kuma shi Cambridge University professor ɗin Douglas Burton yake cewa me yaɗa propaganda, ya ce cikakken makaryaci ne. Ya ce saboda yana aikata laifuka guda uku, ko yana aikata abubuwa guda uku. Ya ce kuma a tsari irin na halayya da conduct, mutum ne wanda ba a yadda a bashi amana, saboda yakan yaudari shugabanni, yakan yaudari waɗanda suka sashi aikin kansu. Da na kalli abin da Burton ɗin ya faɗa, na kalli tarihin Hitler da abin da Douglas Burton ɗin yake faɗa game da Goebbels ɗin, shugaban propaganda Hitler. Da ana yaƙin, Burton yake cewa kashi 80 cikin labaran da Goebbels yake kawo Hitler duk na ƙarya ne. Ya ce da ƙarya ta ƙare ranar, ya ga babu abin da zai, da ya hango cewa ƙarshen wannan majalisa ta Hitler wanda ake kira Reich ta zo ƙarshe, ya fito ya gaya masa gaskiya. Ya ce da duk labarin da nake kawo maka na kanzon kurege ne, ba gaskiya ba ne bana ya gina akan ƙarya, amma yanzu mun ga sojojin taron dangi na Allied Forces wannan lokacin sun cimma fadar Reich, ƙarshen Hitler ya zo. Ya ce kafin su zo su kwantar mana da tuta, mun kwantar da tutar mu ta Nazi Germany, mai da cewa ƙaryar mu ta ƙare. Ya kuma ce to propaganda irin wannan, duk wanda kaga yana yin ta a duniya, gado yayi daga wajen Goebbels. Shine babanta, shine kakanta, shine tattaɓe kina da tattaɓa kunne, yana da 'ya'ya wanda sun bazu a cikin duniya, su ne suka bazu, kuma aka yi amfani da kafofin yada labarai ko da a lokacin Hitler din aka yada ƙarya a duniya. To idan muka kalli abin da shi wannan masanin yake faɗa na jami'ar Cambridge je, za mu ga cewa wannan yaƙi da ake tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka ya kai wani matsayi wanda kuma in kika duba kafofin yada labaran nan na yammacin duniya, duk labarin da ake bayarwa na irin ɓannan da ake samu, ba za su taɓa baki labarin irin nasarar da Iran take samu ba 100%.
To kaga akan wannan, tunda mun fara da batun farfaganda da yaɗa labaran Akwai rahotanni na wanda aka samu na kai hare-hare wasu daga cikin manyan kamfanonin samar da man fetur na ƙasashen Saudi Arabia da Qatar.
da mutane su san menene propaganda. Kamar irin su Aramco.
Akwai wasu rahotanni da ke nuni da cewar da gangan cikin aniyar kisa da munakisa da kutun gwila irin ta Isra'ila, Isra'ilar ta shirya maƙarƙashiya da jami'anta na Mossad
na leƙen asiri.
Aka kai wa guda daga cikin waɗannan kamfanoni na samar da man fetur, sarrafa man fetur na Saudi Arabia, aka sa masa wuta don a laƙafawa Iran, a ce ita ce ta sanadi. Kuma wannan yanzu ya jawo cece kuce da yamutsi a teburin diplomasiyar duniya, wanda Saudi Arabia take faɗin cewar in dai wannan bincike da take kan yi yanzu ya tabbatar mata da cewar ga abin da Isra'ila ta yi mata, da gangan take neman ta kassara ta, to ko shakka babu ba za ta ɗauki abin da wasa ba. To tasirin propaganda muke magana a kai. To yanzu irin wannan da aka fara ji yanzu, shi kuma me za a ce?
Eh, a to ai dama yanzu idan kika duba wannan abin da ya faru, matakin da Mossad ta ɗauka da abin da aka ya bayyana a yanzu, duk wani kumfan baki da hukumomin Saudi Arabia za su yi akan wannan abu, ni a imani na a yanzu da nake magana, abin nan ne kawai na kaɗa ganye, amma babu abin da za su iya, sai dai su yi abin da ake kira damage control, yadda za su yi gyaran gangar da ta huje ko gangar da ta tsage. Ba don komai ba a nan gudun shine ai alaƙar Isra'ila da Saudi Arabia da alaƙar Saudi Arabia da Isra'ila, ai yanzu ne Saudi Arabia za ta gane a cikin 'ya'yan Amurka su biyu masu ƙarfin fada a gurin Amurka, wane ne wa babba.
Da 'yar mowa ce da 'yar bora.
Da 'yar mowa ce da 'yar bora. Yanzu ne duniya.
Wace ce 'yar mowar, wace ce?
A cikin su.
Gara mu dinga yi free falo.
Eh, wato ai shi wato warewaki kenan. Isra'ila ita ce 'yar mowa, amma ita ma Saudi Arabia ba za a kira ta 'yar bora ba, sai dai a ce ƙanwar 'yar mowa, saboda shi ɗan bora bai taɓa samun gata ba.
Musamman ya zama a gida baya da gata a wajen iyaye. Saboda haka idan aka duba 'yar mowa ita ce Isra'ila, kuma duk duniya na sha faɗa a cikin wannan shirin, ba wata ƙasa da take da gata, ba wata ƙasa da take da duk wani abu da ake tunani na kariya kamar yadda Isra'ila take da shi a idan Amurka daga shugabannin Amurka tun daga lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, tun daga lokacin shugaba Harry S. Truman. Kuma idan aka tsaya aka duba, za a ga yanzu Saudi Arabia za ta gane da ita da Isra'ila wa babba a kyakkyawan littafin Amurka, wannan good books na Amurka. Kuma na yi imani duk kumfan bakin da shi Muhammad Salman, Salman bin Muhammad ko kuma Muhammad bin Salman, Crown Prince da ake jira mai jiran gado wanda ake kiran shaka, ba wani mataki zazzafa na diflomasiya wanda za su nuna wa Isra'ila cewa za su yi maganin abin da Isra'ila ta. Ko yanzu Mossad ta shirya irin wannan kitamarmara ta kai hari a wani yanki na Saudi Arabia, hakan dai za ta tabbata kuma ba abin da za su yi, saboda Amurka na shiga tsakani. Amurka ta sani a cikin 'ya'yanta guda biyu wane ne ya fafa da Isra'ila, ita ce ababba. Kuma duk duniya ba wata ƙasa wadda aka kulla alaƙar diflomasiya da ita wadda kuma tun lokacin kafa ta ai karuwar lema. Me yasa aka yi tunanin kafuwar ƙasar Banin Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya din? In mun koma tarihi, an kafa ƙasar Bani Isra'ila ne kamar yadda Professor Norman Einstein ya faɗa, domin ya kasance Isra'ila ta zama kariya, katanga ta jingina, duba da yadda Amurka take da tasiri akan dukiyar da ke Gabas ta Tsakiya, musamman manya-manyan ƙasashen Larabawa da shugabannin su oil sheikhs ɗin waɗanda suke da rijiyoyin mai, don ganin cewa in an kafa ƙasa mai ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya za ta zama kaman jakada ta musamman ga Amurka wajen kare bukatunta da kuma nuna yatsa ga waɗanda kila ko wani yanayi zai iya bayyana su cewa Amurka bata isa ba, to ga mai maganin su an kafa a Gabas ta Tsakiya. Duk wani ƙoƙari da wani ƙarfi da wani taimako da kuɗi da ake ba Isra'ila har gobe ba a daina ba. Kin ga dai ta fuskar ƙarfin makamai Isra'ila tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, dan tana da makamin nukiliya, dan kamar yadda cibiyar Brookings Institution ta nuna da kuma sauran cibiyoyin bincike irin su American Enterprise Institute, irin su Woodrow Wilson Foundation, irin su Heritage Foundation, irin su Carnegie Endowment for International Peace, irin su Rand Corporation na California, duk wannan har ma British Chatham House da dukkan wasu cibiyoyin bincike da suke tsakanin Geneva, Rasha, ina ne da sauransu, sun nuna cewa Isra'ila tana da kundan nukiliya 472 a cikin rumbunanta na yaƙi. Din Middle East ba wata ƙasa wadda take da makamin ƙare dangi ready made yanzu a hannunta irin Isra'ila. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga ba wata ƙasa da za ta mallaki makamin ƙare dangi din bayan Isra'ila, duk da dai babu wata doka ta duniya da ta ce ba wanda zai mallaka. In kika duba yau an waye gari su manyan ƙasashen nan na duniya da makamin ƙare dangi suke ikon duniya. Ki duba Amurka, ki duba Faransa, ki dubi China, ki dubi Faransa, ki dubi China da sauransu, ki dubi Rasha, duk suna da shi. Yau an waye gari India kanta sai da ta mallaki makamin ƙare dangi a shekara ta 1974. Ki dubi Pakistan, sai da ta mallaki makamin ƙare dangi a shekara ta 1998. To kin ga idan aka tsaya aka duba wace ƙasa ce aka haramta mata mallakan makamin ƙare dangi? Saboda haka Koriya ta Arewa ma tana da ita. Kuma babban abin da yake ya kamata duniya ta gane, duk tinƙaho ɗin nan da ake da tada jijiyoyin wuya kan cewa me yasa Iran za ta mallaki makamin ƙare dangi, ai gudun in ta mallaki makamin ƙare dangi to babu wata ƙasa a doron ƙasa da za ta iya lakuce mata hanci. Da shi ma 100% a hukumance an tabbatar da mallakarsa a ƙarƙashin tsarin shirin mallakar, a ce an zo ƙarshen cewa ya tabbata a hannun mahukuntan Iran, da yanzu ba a wannan yaƙin da ake magana. To saboda haka propagandan nan ta daɗe tana cin ƙasashe da yawa. Yau ki dubi ƙarfin rusasshiyar tarayyar Soviet Russia, amma sai da propaganda ta Amurka ta kawo ƙarshen ta. Saboda haka wannan wani abu ne wanda zai dinga faruwa tsakanin ƙarya da gaskiya. Dama mataki guda uku da shi ƙasashen yammacin duniya masu ƙarfin kafofin yaɗa labarai da hukumomin leƙen asirin ƙasa suke cimma duniya da duninta. Na farko dai propaganda ɗin da ake, sannan akwai abin da ake kira misinformation, a baka labari, labarin da ba haka yake ba, a kwaskware shi, a saka ƙarya, a saka 'yar gaskiya, a gaya wa duniya cewa gabaki ɗaya ɗin da mai tsumman da mara tsumman gaskiya ce. Sannan kuma akwai abin da ake kira disinformation.
Shi kuma tsari ne ma na za a jefa ka a cikin duniyar duhun kasa gane gaskiyar lamarin. Ba ma magana wai a yi kuskure ma din a saka ƙarya ba, ba ka ma san abin da ake ba, balantana ka san ƙarya ne ko gaskiya ne. Da kuma wannan yaƙi na propaganda. Don haka lokacin da Goebbels ya gaya Hitler cewa mun yi ƙarya, ƙaryar mu ta ƙare, yanzu ƙarshen gwamnatin ka ta Nazi da faɗin mulkin ka ta Reich ta zo ƙarshe. Hitler ya ce to zan bar wani wasiya, duk ƙasar da ta taso a zamani zamani da zai bayyana, to shi kafa kafa da masu propaganda. Ya ce in ni propaganda ta zama abin da zan tsaya in kafa hujja da ita, to na yadda zan mutu da cewa ko an ci amana ta, masu gaya mu labaran ƙarya su suka cuce ni, kamar yadda na gani a littafin Professor Douglas Watch.
Ga wani ne yana tambaya me labarin harin da aka kai ofishin Netanyahu. To ai maganar da muke yi kenan, zancen propaganda. Dole sai mutane sun kiyaye da irin abubuwan da suke gani da sunan labarai da kafafe daban-daban da ake mu'amalanta. Facebook ne, Twitter ne, WhatsApp ne, Instagram ne, Telegram, duka dai duk inda mutum ya sai yana mu'amalantar kafafe na sada zumunta wanda ake wallafa labarai, to dole ne sai an yi taka tsantsan.
Kuma wani abu da yake faruwa game da yaƙin Iran da Amerika da Isra'ila, kin san cewa dama kafofin yada labarai na yammacin duniya sun yi shura da taimako da haɗin gwiwa gwamnatocinsu daban-daban wajen yada labaran ƙarya. Kuma ko lokacin da aka yi yaƙi da Isra'ila da Iran, a daidai lokacin da Iran take jefa makamai masu linzami suke babu kaidi, inda kika san walƙiya idan ana hadari, haka waɗannan makaman suke sauka da missiles ɗin nan. Kuma a wannan lokaci kafofin yada labarai na yammacin duniya waɗanda suke aiki a Isra'ila da kuma waɗanda suke masu zaman kansu wanda ba kuma na ƙasashen yammacin duniya ba ne, labarurkan da suka riƙa ɗaukowa, sai duk labarin da suka ɗauko sai sojoji a ƙasar da Defense Force, wannan rundunar ta su ta tsaro ta Isra'ila, ta yi vetting ɗin kowane labari, sai an yi taza, sai sai an ga labarin da muke so kusa, ga labarin da ba mu so kusa.
an yi masa tsifa,
Mutukar kuna so ku kasance a cikin ƙasar mu ba ku aiki. In wani ma ya ƙetare iyakokin aiki, to za su iya kawar da shi. Duba abin da ya faru da 'yar jaridar ta Al Jazeera,
Shirin Abu Akleh.
Abu Akleh. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa bayan an gama wannan yaƙin na kwana 12, 'yan jaridu waɗanda aka yi amfani da takalmin ƙarfe aka hana su yin rawar gaban hantsi wajen ba da labarai na gaskiya, suka naɗa abin da za su naɗa, sai da suka koma headquarters ɗinsu a ƙasashensu, sannan suka ware gaskiyar lamarin irin ɓannar da aka yi wa Isra'ila, wanda ba kaɗan ba ce ba. Kuma wannan yaƙi da ake a yanzu, abin da zai ba duniya mamaki, Donald Trump shi ma ya fito ya fara amfani da propaganda, yake gaya wa duniya cewa wai sabon gwamnati, sabuwar gwamnati, sabon shugaban addini, spiritual leader Ayatollah Arifi, wai ya masa tayin cewa wai a zo a zauna. Bayan kuma shi Trump ɗin, a yadda hukumomin kafofin yada labarai na duniya suka tabbatar, shi ne ma Arifi ɗin a zo a zauna a zaman tattauna su. Kuma ina so in ga duniya cewa duk wani zama da za a yi da Iran, in dai akan maganar makamin kare dangin da take so ta mallaka ne, to wannan zaman ba zai sake tabbata ba.
To kaga akan wannan ana duba irin tasirin lugudan wuta da dukkanin ɓangarorin biyu
kowa yana yi, ƙwarai da gaske.
Kuma da muke magana propaganda dai haila yau, magana ake yi ta rahoto zahirin abin da yake faruwa. Mafi yawa daga cikin kafafen da aka lura da su da za su gaya wa duniya me ike faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, kowannensu yana da iyaka, domin dukkanin kafafen nan suna da manufofi, suna da tsarin su, suna da manufofi, kuma suna da uwayen ɗaki, kamar yadda kowace kafa ta yada labarai tana da mamallaka, tana su mamallakan suna da uwayen ɗakin su, kuma su uwayen ɗakin mamallakan suna da bukatun su, gwamnati ma tana da buƙatar da take da shi akan mamallakan da sauransu dai.
Kwarai da gaske. kuma suna da bukatun su,
To ga irin abubuwan da ake gani na cewar kowane ɓangare ya matse kwanjinsa na yin ramuwa ko kai hari, ana da shakku na sanin Shin yaya ƙarfin tasirin hare-haren da Iran take kaiwa? Domin a yanzu wasu suna ganin cewar idan ba a ce dukkanin ɓangarorin guda biyu sun yi kunnen doki a yi wa junansu lugudan wuta ba, to ratar da take tsakanin harin da Isra'ila da Amurka ke kai wa Iran da kaɗan za ta iya ɗaramma harin da Iran take kai wa Isra'ila da kuma sansanin soji da Amurka take da su a Gabas ta Tsakiya.
To ai wannan idan muka yi amfani da conventional wisdom na tunani irin na mutum, ai abu ne wanda za mu iya ba shi cikakken hukunci doro irin na analytical judgment, irin na hukunci da muke a doro na fashin baki. In an duba Iran, Iran da ƙasa nawa take yaƙi a yanzu? Duk ƙasashen da suke yankin Gulf guda bakwai ɗin nan, wanda Iran ta nuna musu accusing fingers, ta nuna musu yatsu na zargi cewa da hannunsu aka fara wannan kitimarmara wajen ba da sansaninsu na soji wajen kaiwa Iran hari, da ƙasashe wajen bakwai ko zuwa takwas suke yaƙi, kuma kowanne tana masa kyautar missile a daidai lokacin, makami mai linzami a sanda yake da buƙata, a ce buɗe hannunka, ya karɓa bai karɓa ba, ya shirya bai karɓa ba, da yaki a hannunsa. Kuma wani abu na wato idan kika duba superiority na girman ƙarfin wannan makamai masu linzamin da Iran take tura, ba da base ɗin wani take aiki ba, sako ake turowa daga hannun mai turowa da hannun mai karɓa kai tsaye, babu shamaki. Barantana a ce bari a yi amfani da wani military base a kan wasu daga cikin ƙasashen hari a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan ya nuna inda su waɗanda suke kai hare-haren nan da Amurka da Isra'ila amfani suke da military bases ɗin nan. Ita kuma Iran ba amfani take da duk wani military base ba. Daga inda ake launching da rocket launcher ɗin su take, daga inda ake saka sundukin makamin linzamin a ce tafi kai sako inda muka aike ka, to ba inda yake tsayawa sai ya dira. Na san sukan yi amfani da wani abu da ake kira Patriots, wanda an yi amfani da shi lokacin yaƙin Saddam Hussein, amma ba duka yake iya kakkabewa. In ya kakkaba ɗaya sai uku ya dira ya je ya yi ɓanna. Kuma wannan wasu abubuwa ne abin da sa zaka ji ƙasashen duniya dama ba za mu taɓa tsammani cewa za su faɗi irin nasara da ita Iran take samu ba, don in suka zo ba da labari za su ce eh, Iran ta kai hari, amma harin illar da is negligible, ba ta taka raga ta karya ba. Amma inda zaki san akwai propaganda irin tasu dama, kuma a yaƙi irin wannan idan aka samu ƙasa da shugabanni masu rauni da dakaru masu rauni, ai amfani da hanyar wato kasa karsashin su ake amfani ta propaganda, kila a sa su rage armashi na irin yadda suka yi shirya ɗamarar yaƙin. Amma sanin cewa propaganda abu ce mai asali ba tun yanzu ba, to suka yi dismissal ɗin wannan abin, su nuna ba su yadda ba, ba su amince ba, ba komai bace ba. Amma in wata ɓanna ce aka yi, za su ruruta ta, za su kamba mata, su ce ai Amerika da Isra'ila sun kai hari Iran, sun yi mummunar ɓanna da ta wuce min shar. Amma idan aka tsaya aka duba bayan wani lokaci an samu dogon dole, za a ga propaganda ta yi tasiri a ciki.
To, idan muka koma kuma don kallar halin da ake ciki, kasan irin ko masu fashin baki na faɗin cewar da alama Isra'ila da Amurka, duk da cewar su suka fara takalo wannan yaƙin, ba su yi kyakkyawan shiri da tanadi na kota kwana ga abin da zai je ya zo ba. Sun mai da hankalinsu ne da ɓata tunaninsu wajen tunanin shin yaya za su karya lagon Iran bayan sun kashe jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei. Nan suka ware gajiyarsu da ɓata tunaninsu.
Da saka
Situation, wato halin da ake ciki a ƙasa shine al'ummar yamma, Amurkawa da sauran mazauna ƙasashen Larabawa wanda suka fito daga ƙasashen yamma, Amurka, Birtaniya, Jamus, Faransa da sauransu, wanda suke Gabas ta Tsakiya, suna cikin halin tsaka mai wuya a yanzu haka maganan nan da ake ciki. Saboda me? Saboda babu wani jirgi da yake da ikon tashi daga Isra'ila yanzu zuwa wata ƙasa ko daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa zuwa wata ƙasa ko daga Bahrain, gabaki ɗaya ƙasashen nan na Gulf yanzu sun dakatar da zirga-zirga, tashi da saukar jiragen sama daga tashoshin jiragen su. To kaga kenan gaba kura bayan sayaki. Ina mantra ɗin da Amurkawa ke cewar suna da ikon su kare hakkin 'ya'yansu a duk inda suke a faɗin duniya? To kuma gashi ne yanzu kowa na son fita amma babu hali.
A to ai dama in kika riga kika duba, ai kamar da kika kira mantra, wannan sara ce wadda suka riga suka saba suna faɗa. Saboda maganar karewa, ai idan cakwakiya ta kai cakwakiya, yana da wuya ka gane tsakanin yaɗiya da rama, tsakanin rama da zogale, tsakanin zogale da dinkim, tsakanin dinkim da tafasa, da wahala ka gane.
kwaɗo ya kai kwaɗo,
Kuma an shiga tsaka mai wuya. To ai wannan yake nuna cewa
Wannan magana ta yadda za a yi a tseratar da mutane, wanda ya zama abu mafi mai wahalar gaske. Akwai sanarwa da ofishin jakadancin Amurka a Isra'ila ya fitar na cewar duk yadda jama'ar Amurka da ƙasashen yamma za su yi, kowa ya tabbatar ya samo wa kansa mafaka. Sannan kuma idan da hali, kowa ya san yadda ya fitar da kansa daga Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Sai dai kuma ofishin yana isar da sanarwar cewar yana takaicin cewar ba zai iya taimakawa ba wajen tabbatar da safety, wato tsaro na rayukan mutane Amurkawa da ke Gabas ta Tsakiya. Amma akwai wani tsari da aka yi na samar da wasu motocin safa-safa domin jirgi ba zai hau ba. Motocin nan na safa-safa, akwai hanyoyi da aka tsara cewar za su bi. To ko su ma motocin na safa-safa ɗin, ofishin jakadancin na faɗin cewar ba garanti na cewar in an tafi inda aka nufa za.